أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 2 ne ko?
5
ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi daidai da 4 ga watan wato 4, shekara ta 2025 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya. Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu a ranar tashin kiyama. To yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya, muna ɗauke da sanarwa muhimmai guda biyu. Muna fatan musulmin duniya su saurara. Sanarwa ta farko ita ce, muna ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ga rasuwar wani doktor da ake ce Dr. Abdulazizi a can Bauchi, inda ake masa lakabi da Tanshi. Wato Allah ya masa rasuwa. To muna fata Allah ya gafarta masa, Ubangiji ya yafe masa dukkan kurakurensa. Idan wannan da'awa da yake gudanarwa akan kuskure ne, muna roƙonka Allah ka yafe masa. In iya gaskiyansa ne, to Allah Ubangiji ka yafe masa. Muna fata dukkan maluma masu gargaɗi, kada Allah ya tafiyar da wannan wa'azuzzukan nasu akan haba'an mansura. Muna fata Allah ya ba mu ladan ayyuka da muke yi da kira. Inda muke kuskure Allah ya yafe mana, inda muke yin daidai Allah Ubangiji ya sa mana a cikin mizaninmu. Muna fata Allah Ubangiji ya gafarta masa. Akwai sanarwansa da na gani yana cewa wanda duk ya yi farin ciki yana jin murnan yana neman ya mutu, ya ce to ya yi haƙuri, ai shi ya yi kusa. Sai ya aƙaba ya ci gaba da cewa amma fata ta zakuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Na ji wannan aya, wannan ayar abun tsoro ce. Don haka muna fata Allah ya gafarta masa.
In kaga an kai shi makabarta. Yace in kaga an kai shi makabarta.
Ya ce kuma idan an ɗauko gawansa kana murna za a an je an binne shi, to kai hankali, in an jima wannan motar kai za ta sake ɗaukowa. So don haka ‘yan uwa musulmi, muna fata Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya ji kansa. Bari in ɗan ƙaramin misali kafin mu je sanarwa ta biyu. A wannan gida nawa a nan nake wa'azi a makaranta ta, da gidana da masallaci a haɗe. A masallaci na nake wa'azi, nake gudanar da tafsiri da kuke gani yau da kullum. Ana nan ana nan sai Allah ya kawo min jarabtan gobara. Dukkan wato 'yan izala waɗanda suke faɗa da Alƙur'ani suka ce madalla madalla, haba aye, ana wa'azi ana zagin Annabi a gida, ga Allah ya ƙona. Malam, sai kuma aka ce za a ga yadda za a gani. Shikenan kuwa sai gashi kuma Allah da ya ƙona gidan ya sake ginawa. To kaga ya kamata su ce gashi ya na zagi Annabi an ƙona min gida, kuma ina ta zagin Annabi an gina min gida. Sai suka yi shiru. Kaga akwai rashin adalci. Ba ma mu ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya karɓi ransa. Kafirai sun fara murna, ya ce a kar ka damu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ai kai zaka mutu, su ba mai zama. Haka Allah ya faɗa musu, da annabin da kafiran duka haka Allah ya gaya musu, babu mai zama a nan duniyan, kowa zai mutu. Yan uwa musulmi, son haka kuma Annabi Muhammadu, ku dubi dukkan wa'azinsa da kira zuwa ga addini da fa ya turo masa ita, shi Allah bata bar shi ba, mana ta ɗauke shi. Iyakan biyayya a duniya kenan. Ashe babu wani fajiri ko Fir'auna ne, in lokacinsa bai yi ba Allah ba zai ɗauke shi ba. Babu wani mumini, ko Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam shugaban mumine na duniya gaba ɗaya, idan ta zo ba ta barinsa. Menene a gaban mu yan uwa musulmi? Kowa ya yi ƙoƙari ya ƙare lafiya.
Kowa ya ƙoƙari ya ƙare tsakaninsa da Ubangijinsa, ya ƙare lafiya. Menene burinmu? Allah ya yi maganganu guda biyu wanda ya kamata mu tsaya a kansu. Ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe ne na masu tsoron Allah ne. Wata ya ce wal aqibatu inda rabbika lil muttaqina. Shi kyakkyawan ƙarshe a wajen Ubangijinka na masu tsoron Allah ne. Wannan shine a gabanmu. Kada wani ya mutu mu ce mun yi murna, a'a, yau za ta bar mu ne. Ku dubi annabi Adam, a Salihu, annabi Hudu, kai har annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bayan sun yi yaƙi da shi, Allah ya girgiza su sun mutu. Sai kaga annabin ya dawo yana cewa, laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin fa kaifa asa ala qawmi. Kaga yayi nadama, bai ji daɗin mutuwan sunan ba, gashi na muku nasiha kun ki. To duka annabawa haka suke. Don haka mu mu kira mutane su yi imani da Allah, mu samu aljanna gaba ɗaya in kiyama ta yi, ‘yan uwa musulmi. Don haka muna fata Allah ya gafarta masa. Mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa, albarka alƙur'ani tsakaninmu da Ubangijinmu. Ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, mu koma ga Allah ranar tashin kiyama, mu samu fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Abinda muke fata kenan. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Kullu bin Adam, duk kowane ɗan Adam, wato ana kama shi akan ayyukansa ne, ɗan uwa musulmi. Kai ka ji da naka, ni in ji da nawa, don mu rige-rige mu samu sakamako mai kyau wajen Allah. Wannan shine sanarwa ta farko, ‘yan uwa musulmi. Sanarwa ta biyu, mun yi goron sallah ranar Laraba da ta wuce, amma za ku ga an ce wato zama na ɗaya ko kuma kashi na ɗaya. To yau a gobe in Allah ya da Asabar, gobe Asabar in Allah ya kamu, nawa ga wata?
6.
6 ga watan wato Shawwal in Allah ya yarda, kuma 7 ko?
5 kenan ga watan 4.
5 ga watan 4 in Allah ya yarda, gobe ƙarfe 11 kamar yadda muka yi wancan, gobe Asabar insha Allahu rabbi za mu ci gaba da kashi na biyun mu ƙarisa shi insha Allahu. A nan ne za mu ji tambayoyin da maluman nan suke mana, wato masu faɗa da Alƙur'ani, mu ji tambayoyinsu a ina ke. Sai mu ga Fir'auna ma ya fi su tambaya mai kyau, mai hikima. Mu ga tambayoyin da kafirai suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi nasu hikima. Mu ji tambayoyin da duk aka yi wa Annabi, manzon Allah an masa tambayoyi a cikin Alƙur'ani, saboda shi duk abin da ya gudanar a tsare yake a cikin Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi. Allah ya tsara masa, hatta magana da zai yi sai da Allah ya tsara masa. Don haka duk gobe in Allah ya so ya yarda, to za mu ji wannan abubuwa a cikin littafin Allah Alƙur'ani insha Allahu rabbi. Don haka gobe a tarbe mu, kuma mai son ya kalle mu live, ya kalle mu a page ɗin nan na wannan makaranta tamu mai albarka, inda yara suka rubuta Sheikh Alhassan Lamido Kaduna a Facebook. Za ka yi saci, za ka ga wannan feji ɗin. Kuma idan ka shigo ka samu wannan Sheikh ɗin, wato sai ka ta tafiya, za ka ga wato foton riga bulu. Haka ne ko? To a nan ne za ka shiga, za a gani su rubuta wannan suna, sannan ko da hada TV ne a jiki suke rubutawa, gashi nan dai.
Sai a yi following, sai
a yi following kuma a ci gaba da abin da insha Allah za a gan mu layi. Sannan da zarar mun gama kuma za mu birkiɗa shi mu tura shi cikin wato da'awar Qur'ani tamu zalla a Afirka insha Allahu. Don haka duk masu buƙatan kalla musulmin duniya, to ku biyo mu a wannan shafi gobe in Allah ya so ya yarda. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah ya samu dace. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.